Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu wanda kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu saurare. Sunana Fatima Matsot na Dabo. To har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Samra, wanda Salma Matsot na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tashar tamu mai suna Kaftan Hausa Novel TV Channel. Ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu saurare za su tuna, mun kwana ne a daidai inda Inna Habi ta ce ku fito ku ga kayan arziki. Kaya ne ba a magana, kama daga kayan abinci zuwa kayan sa, duk wani abu na ci da na buƙata. Wannan bawan Allah ya kawo tamkar bai san zafin nema ba. Haka ya jido masu kayan yara sai tsalle suke suna ɗaga suturan da aka kawo masu. Cikin zuciyar Samra kuwa cewa take, wane ne wannan? Ko ma waye yana da kirki, ba su da abin da za su ce masa sai Allah ya saka da alheri, don kam ya kyautata masu. Inna Habi ce ta waigo tana kallon Samra ta ce, Samra, ke da bawan Allah nan kuna ƙoƙari akan marayun nan. Ba ma kamar ke da ke jefa farin ciki a cikin zukatansu. Murmusa Samra da ta ce, ba komai Inna Habi, duk yi ma kai ne. A haka suka kinkimi kayan suna lodawa a suto ɗin marayu. Sannan kowa ya koma bakin aikinsa. Abinci mai rai da lafiya Samra ta girka. Ƙamshi sai tashi yake, tun kafin ka ci miyanka zai fara tsinkewa don ƙamshi. Shinkafa ce jollof wadda ta ji vegetables da soɓo mai daɗin gaske. Nan suka baje suna cin abincin suna fira. Bayan sun kammala cin abincin aka haɗa kwanukan da suka ɓata, har da Samra aka wanke su tas, suka share gidan da kicin tsaf. Kafin ka ce mai gidan ya fito ɗas, duk da cewa ma gidan ba wani kulawa yake samu ba, duk ya tsofe ya kankare, amma duk da haka sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa ya fito fes. Littattafan addini suka ɗauko kama daga Alƙur'ani zuwa fiƙihu, Samra ta yi masu ƙari, kuma suna fahimtar karatunta sosai don tana yin sa dalla-dalla, wanda duk rashin ganewarka zaka fahimta. A zuciyar Samra kuwa sam bata so su yi gigin ɗauko na boko, don ko bihin bata sani ba, kuma da kunya yadda take nuna masu komai lafiya lau aji ba boko. Cikin sa'a har yamma liƙis ta yi ba wanda ya gigin ɗauko na bokon, wannan ya yi ma Samra daɗi har cikin zuciyarta. Kiran sallar Magrib ne ya sanya su tashi don zuwa gabatar da sallar magriba. Har dare yayi Samra na gidan tana tare da yaran tana masu labarai masu daɗi har bacci ya fara ɗauke su. Gyara masu kwanciya take tare da yi masu addu'ar bacci, kowannen su ta sakar mashi peck a kumatu. Inna Habi da ke bakin ƙofa ta ce, hala sun yi bacci? Samra da ke gyara bel ɗin kanta ta ce, eh Inna Habi, sun yi bacci. Na san za su yi matuƙar kewarki Samra gobe da safe. Ba ma kamar Baffa da Nadiya, har kuka sai sun yi. Murmushi Samra ta yi tare da shafa kumatunsu, ita ma tana ji su har cikin ranta. Ta ce, ai zan dawo ne insha Allah, komai zagayowa idan ban samu damar zuwa ba zan aiko Tanko direba. Ai zuwan naki shine abu mafi soyuwa a zukatan yaran nan. Murmusawa Samra ta yi tare da buɗe purse bag ɗinta da ke hannunta ta zaro kuɗi, haka suka fito da Inna Habi. Duk wani mai aiki a gidan sai da Samra ta bashi kuɗi har da masu gadi, sannan ta zaro 10,000 ta ce, ga wannan Inna Habi, idan yara suna buƙatar wani abu a yi masu da shi, duk da ba su da wani yawa. Haba haba Samra, ai kin yi ƙoƙari fiye da tunaninki, kuma Allah zai ba wa kuɗin albarka. A haka suka ruko Samra har bakin mota suna mata bye bye, sannan ta ɓalle murfin mota ta shige. Tanko direba ya ja mota suka harba kan titi. Sai da suka yi ɗan nisa da tafiya, Tanko direba ya waigo yana cewa, Samira, gidan Hajiya zan kai ki koko gida? Ban sani ba, ai da yake can nake kwana dole ka kai ni can cikin tsohon daren nan. Ban ji mai kika ce ba Samira. Na ce ai dama can nake kwana dole ka kai ni can. Malam, ka kai ni gidanmu ka aje. To shikenan Samira. Wai ba na ce maka sunana ba Samira ba, sunana Samra Tanko. Allah zan ma rashin mutunci. Shiru ne ya biyo baya. Can Samra ta ce, Tanko, ni ko ɗazu ka san wane ne ya kawo kaya gidan marayun nan 19 na arziki? Me kika ce? Na ce kaga wanda ya kawo kaya gidan marayu.
Ban gan shi ba, lokacin na ɗan zaga, sai kayan kawai na gani. Mai ya faru ne Samira? Ba komai, kar ka cika ni da surutu kuma. Samira, na rasa mai na maki, ko dan kin ga ina son ki shi yasa kike min haka. Ki bani dama na nuna miki soyayya Samira. Ka ce me? Wallahi Tanko ka ga gadon bacci na, shi yasa duk maganar da ta fito bakinka kake faɗa min. Ka ƙara maimaita magana irin wannan sai na zubar ma da haƙora. Rufe bakin Samra yayi daidai da fakawar Tanko ƙofar gidansu. Da sauri Samra ta fice tare da buga murfin motar da ƙarfi har sai da Tanko ya zabura yana cewa, bi a hankali kyakkyawa, komai naki kyau yake min. Ko saurara shi Samra bata yi ba, ta kutsa kai cikin gida. Cikin sanda take shiga gidan don kar mama ta ga kayan da ke jikinta. Taɓa tan da aka yi ne ya sanya ta zabura ta yi zuru-zuru ganin cewa mama ce tsaye a kanta riƙe da buta. Girgiza kai mama ta yi ta ce, anya anya kina yi wa kanki adalci kuwa Samra? Mai zaki ce wa Hanan duk ranar ta kama ki da suturunta? Kina yawo a gari kina nuna ke wata ce, alhalin ke ɗin ba kowa bace sai 'yar aikin gidansu. Ba zan gaji da faɗa maki gaskiya ba don ki gyara ɗabi'unki. Kamar daga sama ta ji an ce, dan tana 'yar aiki sai ya zamana ba za ta wataya ba kamar ɗan kowa ba, tunda shi talauci tambarin talaka ne, ba shi da damar fantamawa. To ni jikata ba gantalalla bace da za ta ƙare ƙugun masu kuɗi ba ta morar su ba. Kin ga Samra, wuce ki kwanta ki samu ki huce gajiyar da kika kwaso. Sumu sumu Samra ta shige ɗaki. Gwaggo ta ci gaba da cewa, na rasa mai ke damun ki uwani. Shin ko yarinyar nan ta ga kayan a jikinta, ai ba kashe ta za ta yi ba. Masifa ce ta saba sha, ko ta yi laifi ko ba ta yi ba. To ba gara ta yi mai dalili ba ta san ta yi ba. Dan ƴar lele na da haƙuri ba, ai da azabar yarinyar nan ta tsotsar da ita. Ki daina tada hankalinki, ita mai ɗaukar hankalinta bai tashi ba sai ke da ke gani. Kin ga mu je mu kwanta, idan faɗan zaki aza mata ki bari sai gobe da safe, tunda dai yanzu dare yayi mahutar bawa. Kaɗa kai mama tayi ta shige ɗaki tana addu'a Allah ya shiryi Samra da Gwaggo su gane abin da take nusashe su. Washe gari da safe, sam Samra ta ƙi yadda su haɗa ido da mama. Haka ita ma mamar ta yi kicin kicin da rai dan al'amarin Samra na ci mata tuwo a ƙwarya. Wani lokacin ma ba ta ganin laifin Samra sai na Gwaggo da ke ƙara ɗaura ta a hanya a kullum. Haka dai har suka karya mama na jefawa Samra harara. Samra kuwa ta ƙi yarda su haɗa ido ko da wasa, dan ta san abin da zai biyo baya. Bayan sun gama karyawa, wanka Samra ta shiga a gurguje ta yi wanka ta fito, dan yau ta sa ma ranta tare da mama za su fita. Duk da ta san cewa ba karɓuwa za ta samu ba, amma gara ta kankare guntun laifinta don sam bata san fushin mama a kanta. Sai dai har yanzu ta kasa daina abin da mamar bata so. Shiryawa ta cikin uniform ɗinta black and white kamar kullum, ta yi fakin gashin kanta da ƙyar da ribon saboda yawan shi da cikowarsa. Ta nannaɗe da nannaɗewar da yayi shi ke ƙara bata wahala wajen fakin. Jin mama na cewa Gwaggo na wuce ya sanya Samra fitowa da gudu tana gyara takalmin ƙafarta da zaman jakar da ke kafaɗarta. Ta ce, Gwaggo mun wuce. Allah ya kiyaye hanya Samra, kafin ki dawo zan sanya a wanke kayan da kika sa jiya a goge maki su tsaf. Zaro idanu Samra tayi tana yi wa Gwaggo nuni da mama da ido. Hakan yayi daidai da shigowar mama, ta watsa mata harara. Ciza leɓenta na ƙasa Samra tayi tana magana ƙasa-ƙasa. Kin gani ko Gwaggo, ba ki iya shiru sai kin ƙara min laifi kuma. Samra ta faɗa tana kashewa Gwaggo ido cike da rawar kai. Da sauri ta fice ganin mama har ta yi gaba. Zugui-zugui take bin mama har suka ƙaraso titi suna tsaye da tasi. Mama dai ko kanzil bata ce mata ba, sai abin hawa da take tsaida. Can Samra ta ce, mama na. Ɗaga mata hannu mama tayi, hakan yayi daidai da tsayawar tasi, hakan yasa Samra tsuke bakinta har suka gama ciniki da mama. Sannan Samra ta yi wuf ta shige, dan ƙaramin aikin mama ne ta barta a titi tsaye har suka ɗau hanya ba wanda ya ce ƙala a cikinsu. Isar su gidan Ammi ke da wuya kowa ya koma bakin aikinsa, wanda sam Samra ta kasa samun nutsuwa da fushin da mama ke yi da ita. Ɗakin Ammi ta wuce kai tsaye kamar kullum, zaune ta same ta saman wheelchair. Yadda Samra ta ga Ammin ya matuƙar bata mamaki. Da mamaki yadda Samra ke binta da kallo, duk da cewa yau ɗin da wuri ta zo, amma sai take ganin Ammin a shirye.
Kuma ta san ba Ladidi ce ta shirya ta ba, dan ita kanta Ladidin sai ta ji shiru Samra bata zo ba sannan take taimakawa Ammi. Ammi ce ta katse mata tunani da cewa, "Kina mamakin wa ya shirya ni ko?" Da ɗaga kai Samra ta yi, fuskar ta cike da tambaya. "Ƙaraso mana ciki Samra, sai na faɗa maki." Ammi ta ida zancen tana nuna wa Samra mazauni, wanda hakan nan wata rana sai ta tsinci kanta da jin kunyar Amin da nauyinta. Ta ce, "Ina kwana Ammi?" "Lafiya lau Samra, har yanzu mamaki bai bar fuskar ki ba." "Ɗan gaban goshi na ne ya zo jiya, a gidan nan ya kwana. Shi ya mun komai da nake buƙata, hatta breakfast sai da ya min, ya girka min abincin da na fi so mai ɗan ruwa-ruwa." Cikin Samra ne ya ba da ƙululi, saboda in bata manta ba ranar ta ga ID card nasa a gurin motsa jiki, kenan shine ya taimake ta. Cikin ta ne ya ƙara ƙullewa, cikin zuciyarta ta ce, "A'a, ya ma za a yi a ce shi ne? Bai yiwuwa." Da ƙyar ta juyo kuzarinta, cikin i'ina ta ce, "Dama Ami bai yi tafiyar ba? Bana jin shi da Anti Hanan ba sa ƙasa ba, ko sun dawo ne? Ai kwanansa ɗaya ya dawo Najeriya." "Wa ya faɗa miki ɗan kasuwa na zama waje ɗaya ba kamar ɗan mama da kullum cikin kasuwanci yake? Yanzu haka ma yau tun da sassafe ya bar gidan nan. Na so a ce kun haɗu ku gaisa." Wani miyau Samra ta haɗiye tana fatan Allah ya sa ba shi ba ne suka haɗu, inda ko shi ne tabbas ya san kayan da ke jikinta na ƙanwarsa ne. Ammi ta katse mata tunani da cewa, "Fata na bai wuce ya samu mata ya aure ba, ko ya samu nutsuwa, amma ɗan mama ya ƙi, kullum da maganar da zai ɓullo da ita." Murmusawa Samra ta yi tana cewa, "Ai shi aure lokaci ne, da ya zo ba makawa sai an yi shi." Samra ta faɗa tare da cewa, "Ammi, idan kina da buƙatar wani abu ki faɗa min, zan koma daga falo." "To shikenan Samra." Har ta fice Ammi na binta da kallo, ita kuwa duk 'yan hanjinta sun kaɗa. Amir ne ya rugo da gudu hannunsa riƙe da tab ƙirar Apple Company yana cewa, "Yauwa Anty Samra, zo ki gani, jiya ya Muhir ya zo baki gida kuma mun yi pictures da shi, bari ki gani." Murmushi Samra ta saki tana cewa, "Dama ban san wannan yayan ba da Amir ke ji da shi ba, yau dai zan gansa idona da idona." Miƙa mata tab ɗin Amir yake ƙoƙarin yi cike da murna, ita ma Samra miƙa hannu tayi. Gurin miƙa mata tab ɗin ta suɓuce hannun Samra, ji kake tim ta ƙundin bala ta gangara zuwa tiles. Buɗe baki Samra da Amir suka yi. Da sauri Samra ta ƙarasa wajen tab ɗin ta duƙa tana cewa, "Wayyo Allah na, Allah ya sa ba abin da ya same ta. Ka yi haƙuri Amir, na ma ɓarna." Hannun Samra ta sa ta ɗauka, amma mai tab ɗin ta ci screen ta yi baƙiƙirin. Kama baki Samra ta, idanunta cike da ƙwalla, ta ce, "Amir, ka yi haƙuri, na ɓata ma abu. Yanzu babu inda zan kai gyara kenan. Tsaya a nan na kai shi gyara, ka ji Amir?" Samra ta faɗa tana shafa masa kumatu. Za ta miƙe Amir ya riƙo hannunta yana cewa, "Anty Samra, ki bar shi kawai, ya Muhir ya siya min sabo. Dama ya mun promise zai siya min sabo." Duka duka a nan za mu dakatar da karatun namu masu saurare. Ku tare mu zuwa shirinmu na gaba.